Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke lafiya. To muna muku barka da wannan lokaci. ‘Yan uwa, wato yau ma dai mun zo muku da wata sabon wani sirri mai albarka. Wato kuma in dai aka yi shi ɗin za a ji daɗinsa da yardar Ubangiji. Shi kuma wannan sirri da kuke gani akan sihiri ko kuma wani asiri ko kambun baka ko kuma duk abin da ya kama da haka. Wanda in kana kasuwancinka, in dai kana tunanin ko an sa ma hannu ne, abubuwanka gaba ɗaya sun tsaya, ko kuma abubuwanka suna ta ja baya, ko ‘yan kasuwarka suna ja baya, to da yardar Ubangiji don Allah a yi wannan. Duk sihirin da yake cikin jikin mutum, wallahi in dai mutum ya wannan, to da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, duk abin da aka ma, ko a kasuwancinka ne, ko mayu ne, ko miye ne aka sa ma hannu akan al'amurorinka, ba ka ganin ci gaba ko kasuwancinka, ko kuma ba ka jin, wato ma'ana kana ji a jikinka kamar an yi ma wani sihiri ne, to don Allah ka yi wannan aiki. To wannan aiki dai yana da ɗan wahala, amma in ka yi shi za ka ga biyan buƙata da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Eh, wannan aiki dai ana yin sa ne kamar haka. Wato yadda ake yin aikin, an fi so dai a fara a ran Laraba ko kuma ranar Lahadi. To da yardar Ubangiji in sha Allahu ana samun ƙarfin mustajaba a wannan lokaci, ko kuma in ce a wannan rana. To shine duk abin da za mu gaya muku, dole mu ce muku ga lokutan da ake samun ƙarfin mustajaba, saboda wa'ansu kamar yadda muka gaya muku ne su ce sun ta yi abu, wato ma'ana abu ba su ga nasara a kai ba. To gaskiya da rashin ƙarfin mustajaba kuma da rashin duba lokaci, in dai ka duba wane lokaci ne ya fi, wato yafi muhimmanci. A'a, da daddare ne, a'a, da yaushe ne, sai ka duba lokutan da suka fi wato muhimmanci. Sai kuma lokutan da suka fi muhimmanci gaskiya in son samu ne a ce lokacin da ya fi, wato lokacin da ya fi ma'ana ba a hayaniya, gari haka yayi tsit. To gaskiya wannan lokacin ana samun ƙarfin mustajaba. Eh, gari yayi tsit ba, sabida kowa ya kwanta. Wato a wannan lokaci kuma Allah ya buɗe ƙofofinsa, wato na roƙansa, wato na bayi kenan. Wa'ansu suna ta bacci, kai kuma ka tashi kana tashi aikinka. To a wannan lokacin kan in sha Allahu za ka ga aiki ya fi tafiya. To amma kuma akwai bacci. Mutum kuma ya sa abin a ransa, to in Allah ya so ya yarda sai ka ga ya gama. Amma ko da mutum ya sa a ran nasa, to sai ya fa dage, sabida akwai shaiɗan zai na ta yi ma waswasi da sauransu dai, ko ba haka ba. To in sha Allahu wannan in ka yi shi za a samu duk wani sihiri da aka ma, to da yardar Ubangiji sai ya lalace in Allah ya so ya yarda. Kuma kasuwancinka za su buɗe, wato har ya fi na, wato na baya kasuwancin naka da yardar Ubangiji. Eh, in Allah ya so ya yarda, ko wani sihiri aka ma da duk abin da aka ma da in na wani fannin ƙaruwarka ne, to in sha Allahu in ka wannan da yardar Allah zai karya, kuma za ka ga ƙaruwar tana ƙara ƙaruwa in sha Allahu. Ana yin sa ne kamar haka, li'ilafi ne ake yi 7,000. Za ka yi alwala, in ka yi alwala za ka yi sallah raka'a biyu, ka yi istighfari, ka yi halala, ka yi salatin annabi. To in ka yi wannan za ka sa gaban ka gabar, ka yi li'ilafi 7,000. Gobe ka yi li'ilafi 7,000, ka sa gaban ka kudu. Sai ka juya ka sa gaban ka yamma, ka yi li'ilafi 7,000. Sai ka ƙara sa gaban ka arewa. Kowane kudu da arewa dai, gabar da yamma, kowane 7,000 bakwai za ka yi. To ranar da za ka gama in sha Allah ya zamanto a ce akwai wasu zakaru a wajenka. Daga zarar ka kammala, to sai ka yanka wa'annan zakarun, amma ka yi su akan niyyar: ya Allah Ubangiji, wannan abu da yake jikina ko kuma wannan kasuwanci na da ya tsaya, to ya Allah Ubangiji, Allah ka buɗe mun. Sai ka yanka wannan zakara, sai ka ce Bismillahirrahmanirrahim. In za ka yanka kenan, sai ka yanka da niyyar hakan nan. Sai ka ce Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ko kuma ka ce kawai Rabbana taqabbal minna kawai, Rabbana taqabbal minna. In ka ce iya nan kawai sai ka yanka, ka yi shi akan niyya. To.
Da yardar Ubangiji za ka ga al'amurorinka sun buɗe in Allah ya so ya yarda. Eh, da Allah 'yan uwa a daure a aikata wannan, wato wannan abu, sabida gaskiya abu ne mai ƙarfin gaske, mai mahimmanci kuma a tattare da mu da ku gabaki ɗaya in mutum ya aikata shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.